Ƙofa littafi na 12. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa littafi na 12. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Fatima zaune rashe rashe saman bed sai zuba surutu take akan dinner da aka gabatar jiya da daddare, wanda daga amarya da mutanenta sai ango da abokan hanshi. Sallamar Farida ya katse ta, aka shiga gaggaisawa kafin ta gabatar mata da abin motsa baki. Sai da suka keɓe take ba Fatima labarin baƙuwar ta Hafsa matar Ƙofa. Dariya sosai Fatima ta kwasa har da kwankwasawa a ƙasa tana hawaye. Daga bisani ma ta tsagaita, amma wannan an yi jahilar mace. A hakan da ke nema a bar mata miji, wai idan ma aka bar mata shi ina za ta kai shi ne ita ɗaya? Fatima, idan kika tambaye ni to ni kuma waye zan tambaya? A littafin da ya gabata sai na ce ta tambayi mutanen mu da masoyan mu don akwai masu mata a ciki, kuma su ma suna ta addu'a Allah ya sa ƙara musu kishiyoyi, amma fa ban sani ba ko har cikin ransu ne, ni dai na ji sun faɗa. To a littafin da ya gabata shi yasa na ce ta tambayi mutanen mu da masoyan mu don jin menene abin zai kasance. Kun ga dai Bintu ita bata da kishiya. To don haka dai mu kasance tare da ni da ku a cikin littafin nan na 13. Littafin ne ai 12. Littafin ya samu rubutu ne daga Halimatu Sadiya wato Lima, wanda ni kuma Abubakar Sadiq na Mojo One nake karanto muku shi. Kada ku manta fa ku dinga haƙuri da ni, ni din dan kankane ne, ban girma ba tukun. Na ji daɗi yadda kika mata Farida, kuma ko da wasa kada ki bata dama ta sake zuwa inda kike, ko da kina nan kawai dai a ce da ita ba nan, domin ka san akwai abin da zai iya biyo baya ko ba daɗe ko ba jima. Bai kamata a ce ki bari hanyar hakan ta samu ba. Allah ya kyauta. Suka ci gaba da wani tattaunawar har zuwa wani lokaci Farida ta sallama da su. Nan momin ta cika ta da abun buki ta kai wasu anti. Direba ya dawo da ita gida saboda Fatima hidima ta yi musu yawa, bata da damar fita rakiya. Hafsat matar Ƙofa har ta isa gida tufka da warwara kawai take, domin bata ga ta zama ba. Muddin ta ci gaba da zuba ma mijin nata idanuwa, wallahi wankin hula ne zai kai ta dare. Dan tsabar cin mutunci ya rasa wacce zai nema aure sai cikakkiyar yar boko irin Farida. Ya zama dole ma ta nema wa kanta mafita dan ba za ta zauna tana kallo haka ba. Kwanaki 2 Hafsat matar Ƙofa ta ɗauka tana tufka da warwara akan yadda za ta bullo wannan lamarin Farida da mijinta, amma ta rasa mafita. Na farko dai ita ba gwanar bin bokaye ko malaman tsubbu ba. Idan mata ce za ta bi su, ina ta ga kuɗi ko kaddara da za ta sayar ta aikata abin da take so? Abu na biyu, Farida ta fi ta kyau, tsari, ilimi, wayewa da kuma nagarta. Farin fata kawai da dogon gashi irin nasu na Fulani kawai za ta iya nuna wa Farida, saboda haka ta san ma ba za ta iya karawa da ita ba ko ɗaya. Shawara ɗaya zuciyarta kawai ta yanke mata shine ta fawwala wa Allah subhanahu wata'ala lamuranta tare da rungumar kaddara, tunda idan Allah ya hukunta Farida matar mijinta ce, babu abin da ta isa ta aikata, dole sai ya aure ta. Idan kuma ba matar shi bace, a yi ta ta kare, dole su hakura da juna. Dialing namban Farida ta yi, amma har ya kare ringing bata ɗaga wayar ba. Hakan ba ƙaramin haushi ya ba Hafsa ba, kawai ta yanke shawarar tura mata text. Kada ku manta Hafsat ta yi karatun boko har matakin karamar secondary wato junior secondary school. Kada fa ku manta na faɗa muku a littafin da ya gabata a baya, kai a cikin labarin mu dai zan ce. Barka da yini yar uwata, ya sa anti da Isan, dan Allah a gaishe da kowa da kowa, kin ji? Sarai Farida ta ga call nata, kin ɗauka ta yi domin babu wani abu da take burin ya shiga tsakaninsu na cin zarafin juna ko akasin haka. Rayuwa na ci gaba da tafiya a haka a kwana a tashi har Farida ta saki jiki dole da Hafsa, saboda yawan damunta da kira tana haɗa ta da yaran shi a waya, wai za su gaisa ne da momin su. Ga can suna yi sama sama sai dai domin har yanzu Farida bata gama yadda da Hafsat ɗin ba. Hafsat baiwar Allah, har ga Allah soyayyar gaskiya take yi wa Farida, domin ta ajiye makaman yaƙinta na cewar ta ci gaba da waƙar da kishi da Farida gwara ma ta haƙura kila, saboda haka ta samu kan mijinta ya ci gaba da kyautata musu da ita da 'ya'yanta. Duk da ta gyara halayyanta sosai kuma tana kyautata masa daidai gwargwado ba kamar da ba, amma ina, idanuwan shi sun rufe, baya ganin kowa sai Farida. Farida dai, Farida dai. Farida ma haƙuri take da shi saboda ta yi ta yi ta koya wa zuciyarta son shi ko don saboda yadda yake matuƙar kyautata mata da duk wani nata, amma ina, abu ya citira. Cikin ikon Allah Nafisa, younger sister Farida, ta samu admission a Adamu Augie College of Education da ke garin Argungun, Kebbi State. Abban Isan ya shiga ya fita har aka kammala registration da komi, sannan ta wuto daga Zuru, wanda mama bata so haka ba. Burinta Nafisa ta tsayar da miji kawai ta yi aure, tunda Farida ruwan ido ya hana ta haka. Ya Jamil ne ya ci ƙarfinta, dole ta haƙura ta miƙa masa yar autar tata tare da fatan alkhairi. Ƙofa Farida ta ɗauka wa nauyin Nafisa provision na zuwa makaranta, wanda har abun da ba a ce ba sanda ya siya.
Ko da ta kawo gida, cewa abban Isan ta yi gudumawar ta kenan. Albarka ya sanya wa aikin nata tare da mata addu'a Allah ya kawo mata miji na gari ta yi aure su huta da gorin mama. Ɗan kwana 2 da suka yi tare da 'yar ƙaunar nata a gida sun ƙara shakuwa da fahimtar juna, kuma ta kwashe labarin Ƙofa ta sanar da ita, babu abin da ta ɓoye mata. Shawara Nafisa ta bata na cewa idan har ba ta son shi, kawai ta sallame shi, domin ta yi imani idan ya Jamil ya samu labarin ta amshi abun hannun Ƙofa, ranta zai matuƙar ɓaci. Ita Anti Salma babu ruwanta, tunda 'yar son banza ne, tunzura ki kawai za ta rinƙa yi kina amsa tana morewa. Ranar da za su kai Nafisa sukul, da kuka aka raba ta da Ihsan, a dole sai ta bi su, wanda abbanta ne da Farida kawai suka yi rakiyar har Argungun. Nafisa ta daɗe sosai cikin zurfin tunani, wanda ta san gaskiya 'yar uwar ta take sanar da ita, kuma ya zama dole ta natsu ta yanke hukunci ɗaya tsakaninta da Ƙofa, tunda ba tare aka haife su ba da zai ce ba zai iya rayuwa babu ita ba. Sai ranar da aka ɗaura mata aure, idan har ba za ta iya auren shi ba, zai iya rabuwa da ita, wannan kuma ba zai yiwu ba. Wannan lokaci bata bi ta kan Fatima ba, tsakaninta da zuciyarta ta yi shawara, wanda kuma ta gamsu da hukuncin da ta yanke 100%, musamman ma da ta tuna da mummunar kalmar mama a kanta wani zuwa da suka yi buki na cosmate ɗinsu, take cewa mama tana son komawa jami'a ta haɗa digiri ɗinta na biyu, tunda dai Allah bai kawo mata mijin aure ba har yanzu. Oh, digiri na ta zance, ba na biyu ba. Buɗe bakin maman sai cewa ta yi, "Ba da miya na ba wallahi Farida, idan kika koma makaranta ban yafe miki ba duniya da lahira. Aure nake burin ki, shine kwanciyar hankali na da naki. Shikenan mahaifinku ya rinka yi min zuwa a mafarki cikin halin damuwa da tashin hankali, yana jaddada mun irin azabar da yake ciki a dalilin rashin aurenki, musamman ma lokacin al'adarki, har ki kammala cikin azaba yake a kabarin shi." Wani irin kuka mai cin zuciya ya ƙwace ma Farida, wanda ya zama dole ta cika burin mahaifiyar tata, duk da a mafarki mama ke ganin mahaifinta. Ai wani lokacin abun da ke faruwa ko zai faru, Allah kan nuna maka shi cikin mafarkinka ta wani sigar. Zai yiwu baban nasu baya cikin irin wannan azaba, amma kamar gargaɗi ne a gare su Ubangiji ke musu. Da sauri ta share hawayenta tare da lalubo lambar Ƙofa, ta rubuta text message kamar haka: "Yanzu idan na ce ka turo magabatanka gidanmu su nema maka aure na, zaka amince?" Ringin da wayar ta yi shiga rerawa ya dawo da hankalinta cikin gangar jikinta. Sunan Ƙofa ta ga ya bayyana a sikirin na wayar. A hanzarce ta ɗaga tana furta "Hello", sai kuma ta yi shiru domin ta ƙagara ta ji amsar da zai bata. "Farida, na yi matuƙar farin ciki da wannan albishir naki, sai dai kash, wallahi yanzu na aje maganar aure a gefe. Tun lokacin da kika jaddada min da ɗan uwanki za a haɗa ki aure, har an saka muku rana, yanke shawarar haƙura da ke ne. Yanzu haka ma na rushe gidana ana mai da shi gidan sama." Jin bata da lokacin tsayawa sauraren surutun nashi na banza yasa kawai ta katse kiran, domin Allah ya yi shi mutum ne mai shegen son surutun tsiya. Abin da zaka tambaye shi daban, amsar da zai baka daban. Miƙewa ta a hankali ta taka zuwa gaban dressing mirror tare da ƙarewa kanta kallo. Murya cike da rauni ta furta, "Saboda Allah, menene na rasa a jikina wanda ba zan maza ba za su iya sona ba? Menene na rasa a rayuwata wanda maza suke guduna? Babban abin kunya ma namiji irin Ƙofa wanda a haife ya haife ni ba shi da kyau ko tsari, ga tsofaffi ta bayyana a jikin shi, wanda ko yaro ƙarami ya kalle shi ya san ya kwana biyu a duniya, musamman farin gashi daga ya cika masa fuska da fatar fuskar shi da ya fara yamutsewa alamar girma ya kama shi. Tabbas ina da kyau diri wanda ko wani ɗa namiji ba kowane ɗa namiji ba ne zai iya ɗauke idanuwan shi a kaina, amma duk wanda ya fito da niyyar aure na, kwana biyu magana ta shashance kamar wacce aka yi wa sihiri. Allah na tuba," ta furta da sauri tare da share hawayen da ke ambaliya a madaidaicin fuskar nata. Hannayenta ta ɗaga sama ta ce, "Ya Allah, kai ne mai jin kukan bawa, kai ne mai bayarwa kuma kai ne mai hanawa, kai ne mai rayawa kuma kai ne mai kashewa, kai ne mai yin yadda kake so a lokacin da kake so kuma a inda kake so, abu ya tabbata kuma ya tabbata. Ya Ubangiji na, na kawo kukana a gare ka, kada ka bar ni ni da iyawata. A gare ka na dogara kuma a gare ka nake neman taimako. Albarkacin sunayenka kyawawa ɗari bayan ɗaya, ɗari ba ɗaya, Allah ka zaɓa min duk abin da ya fi zama alkhairi a gare ni. Idan Alhaji Shamsu alkhairi ne a gare ni, ni da ahalina da rayuwata da kuma addinina, Allah ya tabbatar mana da wannan alkhairi. Idan kuma ba alheri ba ne a gare ni, rayuwata, addinina da ahalina, Allah ka musanya mun da mafificin alkhairi, ka sa wannan jinkirin ya zama min alkhairi a gare ni. Amin."
Masu saurare, irin wannan addu'ar ya kamata ku rinƙa yi, ni ma har ta burge ni, na rantse muku da Allah, ni ma haka dan Allah ya sa idan dai wannan alkhairi ne in ci gaba da hannu, don kuma ba alkhairi bane Allah ka sauya min da abin da ya fi alkhairi, kar kuma ku tona. Tun tana cikin addu'a ta ji alamar shigowar saƙo a wayar ta, buɗewa ta yi ta ga Ƙofa ne. "Farida, duk duniya bani da wacce nake so sama da ke. Bana da wani buri da ya wuce auren ki, amma ina so ki bani ɗan lokaci, zan yi shawara da magabata na. Duk hukuncin da suka yanke za ki ji daga gare ni. Sannan kuma menene ya faru ne kam kaina ya ɗaure? Ina ɗan uwanki, ina ɗan uwankin da aka saka muku ranar aure da shi?" Shine abin da na iya furtawa kenan. Maganganun Ƙofa sun kamun iya wuya kamar na haɗe zuciyata don baƙin ciki. Wannan ai ya zama cin mutunci a gare ni. Ina mace ban yi shawara da kowa ba na yanke wannan hukuncin, sai shi tsofai tsofai da shi ya ce wai sai ya nemi shawara a magabatan shi. Reply na masa kamar haka: "Ba sai ka wani damu kanka ba, dama gwada ka ne kawai na gani idan soyayyar gaskiya kake mun, kuma ina son fidda maka da haƙƙinka ne a matsayinka na wanda muka daɗe tare kana neman aure na. Kaga idan na fitar da wani zaka ga kamar na ci amanar ka, amma kash, ka ɓata rawarka da tsalle." Kira kan kira Ƙofa yake mata banda text da ya turo, bayan text da na tura masa. Hankalin shi ya matuƙar tashi, aiko na ƙi ɗagawa, daga ƙarshe ma kashe wayar ne baki ɗaya. Zaman shirun ne ya ishe ni a gida. Isan na Islamiya, Anti Salma da Abban Isan sun tafi check up hospital saboda cikinta na matuƙar wahalar da ita, ga yawan kumburin jiki da take fama da shi har yanzu da cikin ke da watanni ma 6 da 'yan kai baya shafa mata lafiya. Ruwa na watsa ma jikina da yanke shawarar fita in nan zaga ƙasan layinmu ko zan iya zan ɗan ji dama dama da a cikin zuciyata. Daɗin Fatima kenan, da tana a gari da gidansu zan nufa ko kuma na kira ta mu haɗu a nan gida. Allah sarki Fatima mutanen Abuja. Ta tafi jinyar sister ta Fa'iza wacce aka yi wa aiki aka cire mata baby girl a cikin garin birnin Abuja. A hankali nake tafiya a gefen titin unguwarmu wanda yake shiru, ko giftawar dabba baka gani bare na mutum, saboda yanayin unguwar shiru kamar babu kowa a ciki, musamman ma irin wannan lokaci da yamma ko da safe. Wayata nake latsawa wanda hankali na ya ɗauku sosai akan abin da nake karantawa. Ban san na hau titi ba sosai sai jin ƙaran bike ne buuu kamar jirgi zai tashi sama. Ai a guje na sauka saman titi ina haki kamar wacce ta yi tsere. Fu ya wuce ni. Allah ya isa, mugu azzalumi kawai. Shine abin da na fara furtawa a cikin ɓacin rai. Kullum sai ka cika wa mutane kunne da ƙarar wannan shegiyar sambi motorcycle ɗin naka. Mutum na cikin gida bai huta ba, a wajen ma kana neman halaka mutane. Wannan uban sababin da nake antayawa ban san ma mamallakin bike ɗin ba. Haka shi ma bai san nayi ba, wanda a yanzu masana ina da tabbacin ya bar cikin anguwar nan saboda raɗin jin ƙaran bike ɗin nashi. Kusan kullum a irin wannan lokaci sai mun ji kukan bike ɗin muna cikin gida, sai yau Allah ya sa na ga bike ɗin wanda ba zan iya tantance mamallakin shi ba saboda yanayin shigar da yayi na track suit baƙi, baƙar sneakers, sai helmet da rufe kansa zuwa fuskarsa da shi. Rai na ya ƙara ɓaci, kawai na juya da zumar komawa gida abuna. Ina shigowa kwanar layinmu na hango motar Ƙofa, duk da ba da mota ɗaya yake zuwa wurina ba, amma ya ci a ce na san motocin shi saboda zama tare. Ɗauke fuska ne sosai da sosai kada na hakan nan kar da na damu ta hanyar na iso wurin zan buɗe ƙaramar gate ya fita da sauri. "Idan kina yi wa darajar iyayenki ki bani dama mu yi magana, kin ji? Idan kana yi wa darajar Allah da ma'aikin Allah ka dawo an jima da dare." Shine amsar da na bashi tare da shigewa gida. Ai kuwa ina buɗe falo na jin hon na motar Abban Isan. Ai da sauri na ƙarasa buɗewa kada ma na yi laifi na koma buɗe musu gate ɗin. Sai addu'a nake a zuciyata Allah ya sa ba su haɗu da motar Ƙofa a ƙofar gida ba. Bayan sun shigo na kulle gate ɗin na nufo motar, ina buɗewa Anti Salma ina musu barka da dawowa tare da tambayar jikin nata. Abban Isan ya amsa, "Ga ta nan dai wallahi abun sai addu'a, bebin ne kawai ke kwanta bai kwanta daidai ba, ga ciwon sugar da hawan jini da ya shige ta, diabetes and hypertension in pregnancy shine sanadiyar kumburin ciki. Yanzu dole ta daina cin gishiri har tsawon wata ɗaya sai mun koma an duba ta tukun. Aikin gida ma za ta rage yin wasu abubuwa zuwa lokacin da haihuwar zai tsaya. Don Allah Farida ki kula, na san kina da kulawa, kuma za ku rinƙa fita da yamma tana ɗan motsa jiki, kin ji?" Duka wannan bayani a tsaye a jikin mota Abban Isan yake mun yayin da Anti Salma ta yi ciki abunta saboda tana jin jiki sosai. Leda ya miƙa mun, magungunanta ne a ciki, zan koma In ɗauko Ihsan daga Islamiyya, lokaci yayi. A da lafiya. Na bi shi da shi tare da shigewa ciki. Anti Salma malale saman center carpet a falo, ta lumshe idanuwanta, da alama ma ta yi nisa cikin tunani wanda bata ma san da shigowa ta ba. Dafa kafaɗarta da na yi ya dawo da ita cikin hayyacinta. Nan nauyin ajiyan zuciya ta sauke, hawaye na wanke mata fuska abun tausayi. Subhanallah, menene Anti Salma? Farida, ina cikin tashin hankali wallahi. Yau kusan shekarunmu 7 da aure da yayanki. Ba mu taɓa samun wani babban matsala da za ta kai mu da sa'insa ba sai akan cikin nan. Sanin kanki ne babu irin zagi, gori da cin mutunci da bana gani a wurin danginku a dalilin rashin tsayuwar ciki da nake samu sai a cikin Ihsan. Allah ya sa da rabo wanda ita ma tun da na samu cikin yau ciwo gobe lafiya har na haihu. Allah bai sake bani cikin ba sai wannan bayan ta shekara 6 a duniya kenan. Har cewa suke tun da na yi karatun aikin asibiti ni ce na dakatar da haihuwata da kaina, ba wai haka nan Allah ya yi ni ba. Farida, ba dan mama na tsananin sona ba kuma ba ta da ɗaukar jita-jitar mutane, da tuni aurena ya ƙare da yayanki. Bani da kowa a garin nan sai 'yan uba wanda damuwata bata shafe su ba. Kina gani ko inda nake ba sa zuwa idan ma ba ni ce na tafi ba. Cikin zuciyata na ƙagara na ji musabbabin wannan dogon sharhi na Antin Salma. A yau yayanki ya sake ni saki ɗaya Farida, saboda wannan cikin. Kuka na saki mai cin rai ina girgiza kaina ina ƙoƙarin ƙaryata Anti Salma, amma harshe na ya kumbura kuma kaina ya ɗaure saboda yanzun yanzun ya gama jaddada mun in kula da ita, menene kuma ya kawo maganar saki a ciki? Anti Salma, dan Allah ki sanar da ni abin da ke faruwa, wallahi kaina ya ɗaure, dan Allah kar ki ɓoye min. Na yi mishi alƙawarin ba zan sanar da kowa ba har sai na haihu sannan ya faɗa da bakin shi, amma dai ba zan iya ɓoye miki ba Farida. Bara idan ya fita da dare ma yi magana, na san yanzu ya ɗauko Ihsan suna hanya. Cikin mutuƙar mutuwar jiki na zauna da kyau a ƙasa. Shikenan anti, yanzu akwai abun da yake da buƙata ne? Je ki sallah sannan ki muku wonin abinci, zan huta a nan. Jiki a sanye na shige toilet ɗin a ɗaki na cike da wasu wasu. Na shiga ɗaki na cike da wasu-wasi har na kammala alwala, daidai nan an kira sallah, na karanta suratul Yasin da Kafi kafin a tadda sallah amin. Na daɗe cikin ruku'un ƙarshe ina miƙa kuka na wurin Allah na maɗaukakin sarki mabuwayi gagar misali. Daga bisani na bayan na kammala na leka anti a falo wacce ke tare da Ihsan, sai surutai take zuba mata. Na san to daga Ihsan ɗaga ta na yi sama, "Oyoyo bebin mu, ya Islamiya?" "Lafiya lau anti," ta amsa. Muka fara wasa kamar yadda nake mata. Wace mai momi da yawa? Ta amsa Ihsan. Wace mai anti da yawa? Ihsan. Wace anti ta goya ta? Ihsan. Good baby na, yanzu bara na haɗa ma daddy abinci mu yi wanka sai a ce indomie ko? Ta gyaɗa kai. Sauke ta na yi na koma kicin saboda na san bayan magariba ya ke cin abincin dare. Idan ya fita isha'i sai sun tsaya tsaya karatun Alkur'ani zuwa 10 na dare ya shigo. Weekend kuma training yake zuwa 9 na dare zuwa 10. Miyar egusi na zuba a kas na saka cikin microwave. Tuwon shinkafar na ɗan zafi sosai. Cikin flask na saka mishi a kular shi. Na haɗa komai saman four corner tray. Daidai miyar ta yi, na zube ta a ƙaramar kula na miya. Na kai falon shi har ya dawo yana jira na. Na shirya komai tare da serving nashi. Indomie da komai nashi na haɗa a kas. Na saka cikin makaro me ma ya sunan kwanon ne ban sani ba. Anti, a zubo tuwon ne? Farida, kin taɓa ganin na ci abinci ni ɗaya a gidan nan ba tare da mijina ba? A'a anti, sai idan baya gari. Na ba ta amsa. Shikenan ta miƙe da ƙyar zuwa falon mijinta. Kaina ya ɗaure, wannan wace irin mata ce? Ta ce ya sake ta, yanzu kuma ta nufi wurin shi cin abinci. Hirar Ihsan ya dawo daga kallon da na bi anti da shi na mamaki. Daddy ya ce momi ta kusa sama. Daddy ya ce min momi ta kusa sama mana baby boy. Haka ne Ihsan. Ki taya momi da addu'a. Insha Allah za ta haihu lafiya. Kin ji? Eh, ta ce na ci gaba da shirmenta har indomie ya dawo muka ci abinmu.
Na yi sallah lokacin duka yaya ya fice abun shi, wanda ban san ma yadda suka kare da ita ba. Wanka na sake tare da saka kayan bacci, doguwar wando da karamar riga. Na tura wa Ƙofa text kamar haka: "Ka yi haƙuri, ba zan samu damar fitowa ba saboda anti bata da lafiya, zan kula da ita a yanzu." Ban tsaya ɓata lokaci ba na kashe wayata duka biyu. Falo na koma wanda Isan na kwance. Falo na koma wanda Isan tana kwance tana game da wayar Anti Salma. TV na aiki shi ɗaya. Ƙofar shigowa cikin falon na kulle saboda mu kaɗai ne a gidan. Wata rana ma har gate muke rufewa gaba ɗaya. Abban Isan in ya dawo ya kira waya a buɗe mishi. Ɗakin anti na nufa, na same ta zaune saman sallaya, alamar ta idar da sallah kenan. Zan fita ta yi gyaran murya na tsaya. Sai da ta shafa addu'o'inta ta miƙe zuwa saman gado, na kwashi kayan sallar na zauna kusa da ita. "Maman ‘yan biyu, ya jikin ne?" Cikin sigar tsokana na tambaye ta. Murmushi ta yi, "Allah amshi bakin ki Farida, da na fi kowa farin ciki da wannan kyauta. Jiki kuma alhamdulillahi. Farida, ki buɗe kunnuwarki da kyau ki saurari abin da zan faɗa miki akan namiji, domin bashi da tabbas. Wallahi duk irin soyayyen da ƙaunar da zai nuna miki Farida, namiji bashi da adalci a rayuwa kwata-kwata, kuma ban ga laifin Fatima ba da ta saka musu suna Ƙofa, wato 'yan bautar mata. Zan faɗa miki dalilin da yasa yayanki ya sake ni a yau ɗin nan, wanda bana da wani laifi kuma bashi da hujjar sake na. Lokacin ina budurwa na kasance mace mai son namiji mai kyau gaskiya. Komi kuɗinka idan baka da kyau ba zan taɓa son ka ba. Haka komi takaicinka idan kana da kyau ba zan taɓa rabuwa da kai ba, duk irin wulaƙancin da zaka mun. Ai kuwa Allah ya buɗe min farin jinin munanan samari masu kuɗi da talakawa. Ni kam a rayuwata namiji ai kyau bai taɓa cewa mai kyau bai taɓa cewa yana sona ba, duk da na san na haɗu ta kowane fanni. Lokacin gidanmu aka matsa sai na fitar da miji, gashi babu wanda nake so cikin tarin samarina. Shi kuma babana wani alhaji yake son ya ba aurena muddin idan ban fitar da miji ba. Kwatsam Allah ya haɗa ni da yayanki wanda tun kafin ya fita yana sona, na ji bana da namiji sai shi a duniya, saboda tsabar haɗuwa da kyau irin shi yasa na ji nake son shi da mijin aure. Cikin ikon Allah muka fara soyayya kamar za mu cinye junanmu. Bana da wani buri da ya wuce ina faranta mishi ko da zan baƙanta nawa ran. Ba ɗauki lokaci ba ya tura magabatan shi gidanmu, aka yi tambaya da baiko. Muka ci gaba da soyayya. Farida, kuskure da na fara aikatawa a rayuwata shine miƙa wa yayanku budurci na tun ba mu yi aure ba, wanda ban yi da na sani ba saboda aure za mu yi kuma yana matuƙar sona. Haka muka ci gaba da holewar mu har ciki ya shiga jikina. Wallahi Farida, na shiga tashin hankali mara misaltuwa. Na rasa inda zan saka kaina domin ina jin tsoron ya sani ya fasa aurena, kuma bana so kowa ya sani a gida. Wata ƙawata nurse na samu ta taimaka mu aka zubar, wanda na sha azaba kamar raina zai fita, duk babu wanda ya sani har na warke. Farida, kin san mace na da ƙaramin ƙwaƙwalwa, kawai sai na koma ruwa muka ci gaba da aikata shashancin mu. Ba a yi watanni 2 ba wani cikin ya sake ɓullowa. Ban wani tashi hankali na ba tunda na san sunan maganin da ta bani, kawai na saka na yi amfani da shi kamar yadda aka nuna mun a wancan lokacin. Cikin dare ciwon mara kamar zan mutu, ga jini ya ɓalle dai fita yake yanka yanka gaba ɗaya a duddunƙule. Yadda na ga rana haka na ga dare, ban yi bacci ba. Wannan lokaci na fi shan azaba saboda har ƙarin ruwa aka mun a gida. Na yi ƙarya wai period ɗina ne ya zo da canji. Bayan na warke sosai na hura mai wuta akan ba zan sake aikata zina ba, ni kam na gaji da wahala. Kawai ya turo a saka lokacin aurenmu a wuce wurin. Rarrashi na yayi ta yi da ban baki tare da alƙawarin zai tura ƙarshen shekara. Haka dai har ya yaudare ni aka koma gidan jiya. Ganin ban ɗauki wani cikin ba har aka shafi watanni 2, kawai na saki jiki. A lokacin kuma aka tura mutane gidanmu tare da saka lokacin auren watanni 4 masu zuwa. Murna a wurina ba a magana, sai yanga nake zan auri namiji mai kyau. In taƙaice miki Farida, yayanki ya mai da ni kamar wata matar shi. Idan buƙata ta taso masa yana nema na. Lokacin aurenmu, wanda na lura ina da ciki dan wata 3, gashi aure saura sati 3 kawai, kuma a musulunci ba a ɗaura aure da ciki, dole na nema wa kaina mafita. Wannan lokacin babban hospital na nufa, aka mun hoton ciki, aka gane watannin shi kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Likita na tambaya, dama mace mai ciki na iya yin al'ada? Ya ce akwai mata masu yin al'ada muka idan suka samu juna biyu.
Wata ma har lokacin haihuwa tana al'ada, ba wata matsala ba ce. Roƙon shi ne da ya taimake ni don Allah dan Annabi, zan zubar da cikin nan, ba na son shi, ina son na zubar da cikin nan, ba na buƙatar sa a jikina. Kin ji yadda abun ya kasance. Likita na tambaya, dama mace mai ciki tana iya yin al'ada? Ya ce akwai mata masu yin al'ada in suka samu ciki, wata ma har lokacin haihuwa tana yin al'ada, ba wata matsala ba ce. Roƙon shi ne da ya taimaka mun a zubar da cikin, ba na son, ina kuka. Ya tambaye ni, ba kya da aure ne? Na ce ina da shi, amma bebin da nake shayarwa watanninta 2 a duniya. Ya ce lalle kam ya zama dole a cire cikin, idan ba haka ba za a iya rasa idan ta sha ciki to akwai matsala. Amma fa a ƙa'ida dole zan zo da mijina da kuma bebin. Nan jikina ya sanyi, bana da na wata dabara domin ba zan fara tunkarar yayanki da wannan magana ba. Yana iya fasa aure na kuma ba zan amince cikin shi ba, ba zai amince cikin shi ba ne saboda ya san ina period ɗina. Na ce to, kawai na fita. Gidan su Kaltume ƙawata nurse na nufa, ina kuka na faɗa mata komi game da abin da ke faruwa. Ai kuwa aka rufe ni da faɗa. Salma, ke wace irin mahaukaciya ce? Ku yi ciki har biyu ki zubar, kuma wanda ya fi kowa wannan hatsari kina period, ki yi ciki har yayi ƙwari haka kuma kin san kina period kuma ba za ki faɗa ba. Shi Jamil ɗin me ya ce game da cikin? Ban faɗa mishi ba fa Kaltume, ki duk cikin da na yi baya sani ma wallahi. Cikin faɗa ta sake faɗin, wallahi kin yi asara kuma sai kin yi nadama nan gaba, domin jinin daren da komin daren daɗewa zai gane, musamman ma idan aikin ya zo da matsala, kina iya rasa haihuwa gaba ɗaya ko mahaifarki ma ta samu matsala. Kin ga wurin bincike za a sanar da shi dalilin matsalarki wanda shine sanadiyya, amma ba shi da masaniya. Kaltume, mu bar wannan magana haka, mafita muke nema kawai. Na san Jamil ba zai aikata mun haka ba, yana so na, ba na son tashin hankalin shi ne shine kawai. Yanzu dai za mu tafi hospital ɗin da nake aiki, akwai ward na yara, zan nemi alfarma wurin nurse in duty mu aro yaro mara lafiya sai mu tafi da shi a gurguje. Na ce ni ce uwar mijinki, tafiyar ya gagara. Tafiya ya yi ta kama shi, shi ne turo ne a aikin. Idan ya matsa sai an yi waya da shi, zan haɗa baki da wani lebura na asibiti mu yayi magana a matsayin mijinki. Kin ga da an fara aikin zan dawo da bebin, in jira har 10 in dawo muku da. Na gode, na gode, na gode sosai Kaltume, Allah ya bar mu tare. Allah kuma ya zama Allah dan Allah dan Annabi wannan abun ya zama sirri tsakanin mu, Allah ya saka da alkhairi. Kada ki damu Salma, sirrin ki ainawa ne. Baiwar Allah Kaltume ta yi tsaye har aka kammala aikin, wanda wankin ciki aka mun, likita ya ce zai fi sauƙin fitar da cikin kawai. Faɗin azabar da na sha ɓata baki ne Farida, har yamma ina hospital ban farfaɗo ba, wanda doctor ta so na kwana a wurin. Kaltume ta nuna mishi identity card nata da biyar ya sallame mu, za ta ci gaba da kula da ni a gida. Ana hidimar aure ina jinya har aka ɗaura aure na, jini bai ɗauke mun ba, kuma sosai yake fita, ko da pad uku na saka sai ya ɓata jikina, wani lokacin ma abun har ya bi ƙafana. Sati na ɗaya da aure jini ya tsaya, muka ci gaba da soyayyar mu kamar ba za mu mutu ba. Matsala na na farko da na fara samu cikin yawan ciwon mara da baya ga al'adata yana mun wuya har wata watan ma har ɓatan wata nake yi kuma ba ciki ba ne. Ke kanki shaida ce Farida, ko na samu ciki baya tsayawa. Babu yadda yayanki bai yi da ni ba akan ya kamata na ga babban likita na mata a duba ni, amma na ƙi amincewa kada a gane. Cikin ikon Allah sai ga cikin Ihsan na, wanda wahala sosai ya sa na sha kafin ya tsaya na haihu. Haihuwa ya tsaya cif har ta yi shekaru 6, sai ga wannan cikin shi ma da ya zo da nashi matsalar. Muna zuwa hospital likita ya ce lallai sai an mana proper check. Ya yi wanda bana da halin musawa har aka gama, sakamakon ya fito. Consultant ɗin ya duba hoton ciki na da aka yi da kyau, shine fa ya gane a dalilin zubar da cikin da na yi a baya ya kawo matsala a mahaifata wacce ke bata da wani ƙarfin riƙe ciki a yanzu, dole sai da 'yan dubarbaru, idan ba haka ba ana iya rasa cikin shi ma. Tun a wurin yayanki ya ci mutunci na, sai na faɗa mishi laifin da ya mun nake zubar. Tun a wurin yayanki yake cin mutunci na, shine na faɗa mishi laifin da ya mun nake zubar da ciki. A tunanin shi cikina da suka yi ta lalacewa a baya kafin Ihsan ake magana.
Na so ya natsu idan mun dawo gida in mishi bayani, amma ina ya asala, wai ba zai iya ci gaba da zama da azzaluma irina ba. Da ya san ba san shi nake yi ba, kyawun shi ya ruɗe ni har na aure shi yasa nake kashe mishi yara. Ko da Anti Salma ta yi shiru, hawaye ya wanke min fuska sosai cike da tausayinta. Yayin da hawaye ya wanke mata fuska sosai cike da tausayinta, ni kuma yayin da tunani ya bi ya ciccika min zuciya na game da wannan yarinyar. Saboda haka duka duka a nan zan dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Na san kun san me yasa, ko kuma in ce kun ji yadda lokaci ɗaya ina cikin tafiya far sai kuma kuka ji na saya ko? To na tafi ne, an kira ni ne game da wannan yarinyar. Za a duba lafiyar ta wancan jaririyar dai da na faɗa muku. To masu taimakawa, Allah ya taimaka kuma Allah ya biya buƙatu duniya da lahira. Allah kuma ya bada iko, kuma Allah ya bada lada wanda suka taimaka. Kuma ku taya ta da addu'a, Allah Ubangiji ya bata lafiya jaririyar nan. Kai, oh ikon Allah. Ƙofa littafi na 12. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ƙofa littafi na 12. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Fatima zaune rashe rashe saman bed sai zuba surutu take akan dina da aka gabatar jiya da daddare.